Allah ya yi mun komi, alhamdulillah.
Na'am.
Farko Allah ya mun masoya gida da daji, ko ina da ko ina.
Na'am, gaskiya ne. To Ali, ga kuma wato za mu ce kusoshi su ma daga cikin wannan Jamus, wato su Makama, a su Abu Doka, wayanda duka manya-manyan Jamusamu ne a cikin wannan gida, sun zo wato wanda a ransu su ma sun zo su taya ka wannan farin ciki, wanda da dama dai su ne a cikin gidan, kuma da su aka wannan gwagwarmaya Allah ya ba da wannan sarauta. Wato da farko ga Makama, ok, ga Alai Shehu, a shi ma wanda shi ma gashi suna tare da su a wannan lokaci. Da farko muna so mu ce, Makama, wani irin farin ciki za ku nuna da wannan rana da Allah ya sa ga Ali Kanin Bello ya zama sarki a wannan lokaci? Wani irin farin ciki za ka nuna?
Alhamdulillah, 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 Allah mun gode maka.
Na'am.
Abinda muke nema ne ya samu.
Na'am.
Kuma abinda za mu ce da Allah sai godiya.
Na'am.
Yau ni farin ciki na kenan, ba abinda zan ce da Allah sai godiya.
Na'am.
Mun gode, mun gode, mun gode, mun gode Allah.
Na'am.
Mun gode, mun gode Allah.
To Alai Shehu, kai ma Alai Shehu, me za ka faɗa a wannan lokaci?
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Duk abin da muke buƙata Ubangiji Allah ya tun daga ƙasa har zuwa sama.
Na'am.
Ubangiji ya mana duk abin da muke so.
Na'am.
Sai dai muna fatan Ubangiji Allah ka daɗa maimaita mana ninkin ba ninkin wannan abu da Ubangiji Allah ka taya shi riƙon wannan adalci, wannan abin da yake ciki dan harshen wannan Allah.
Na'am. Na'am.
Sharrin da yake ciki Ubangiji Allah kare shi.
Na'am.
Alkhairin da yake ciki Ubangiji Allah ka tabbatar masa.
Amin.
Allah ka riƙa masa.
To Ismaila, ciyaman na kuri, me zaka ce?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sunana Ismail Usman, ciyaman na Arewa.
Ciyaman.
Ina farin ciki musu ba jiya kwana ne ban bacci ba.
Na'am.
Domin ko yanzu ma bacci nake yi. Amma dai ba zan iya baccin ba sai na zo na kalli sarki.
Na'am.
Muna farin ciki matuƙar gaske.
Na'am.
Allah ya tsallaka da mu. Ko muna godiya ga Allah madaukakin sarki.
Na'am.
Ba abin da mu ce ma Allah sai dai godiya.
To Abu Doka, alhamdulillah, me Abu Doka zaka ce da wannan farin ciki da kake?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu.
Na'am.
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah.
Na'am.
Muna miƙa godiya mu ga Allah subhanahu wata'ala da ya nuna mana farkon wannan wasa mai tare da ɗimbin ƙalubale, kuma nuna mana ƙarshen sa. Kuma shi wannan sarki dama kirarinsa kasan ba a neman sa sai ta ɓaci. Mun gode Allah, ta ɓaci ya fidda mu daga cikin rami.
Na'am.
Kuma alherin cikin wannan sarauta Allah ya sada shi da shi.
Na'am. Na'am.
Kuma aka sa Allah ya kare. Kuma akwai sababbin magada da yake da su.
Na'am.
Muna fatan yayin da sarki ya gaji zai murabus, a cikin sababbin magadansa wani ya karɓe ya wuce. In Allah ya ji wannan sarautar ta zo arewa kenan, ba ta sake wuce ba.
To a ɗan yara ga wani fa, me zaka ce?
Ni abin da zan ce, alhamdulillah, alhamdulillah. Sunana Ilyas dan yara Gawuna.
Na'am.
Wannan ai dole ne mai farin ciki.
Gaskiya ne.
Shekara kusan kallon dambe da nake wajen shekara kusan 40 ko wancan 50.
Na'am.
Na daɗe ban yi farin ciki irin wannan ba.
Na'am.
Don ko Ramadan da ya ɗau motarsa, wallahi ban yi farin ciki kamar wannan ba.
Na'am. Na'am.
Abin da yake faruwa, saboda ko shi zai zo ya girgiza, ya wani watsa hannu, ya ce arewa ba kowa, waye ba ne ne, kaza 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 kaza. To shine yake sa ne murna. Kuma ni shi Ali, abin da isa mu, Allah ya sa ya amfani shi, Allah ya sa ya zama shine hanyar arzikinsa.
Amin. Amin, amin. Yelo fa, me zaka ce?
Jama'a, assalamu alaikum. Ni ne Kabiru Jami'a, tsohon deputy chairman Supporter Arewa.
Na'am.
Wannan dambe da aka yi na jiya wanda Ali Kanin Bello ya zama sarki, wato sarauta ce wanda ma ba a tun da ake damban sarautar nan ba a taɓa yin sarauta irin wannan ba.
Na'am.
Sakamakon kowace sarauta shekara ɗaya ake, amma ita wannan sarauta daban take, shekara 2 zai yana yin ta.
Na'am.
Kuma alhamdulillah, wannan dambe dai dama duk abin da zaka same shi na alheri sai ka sha wahala. Wannan dambe dai da farko ya ba mu wahala kuma ya ba mu takaici, amma daga ƙarshe Ubangiji Allah ya faranta mana, domin makiya sun cika sun yi gangami a gurin, ana ta mana ihu, ana mana dariya, kuma Allah ya taimake mu daga ƙarshe a yi nasara. Wannan nasara muna jin daɗin ta, mun yi murna, kwana muka cikin farin ciki. Alhamdulillah, Allah Ubangiji ya sa ya gama sarautar nan lafiya.
Sarki yana godiya.
Babu abu kuma da yake ƙara burge ni irin yanzu akalla ba ƙasar ba abin da kisan da Aliyu Mai Takwasara kisa huɗu kenan a jere, wanda Mai Takwasara bai samu damar buge Ali ba. Saboda haka batun cewa Mai Takwasara ya fi ƙarfin kowa a dambe yanzu, wannan abu Ali ya riga ya goge shi a Najeriya, babu
Babba, babba, babba.
Alhamdulillah, dukkan yabo da godiya sun tabbata ga
Allah. Magana idan an gama.
Muna wa Allah godiya bisa wannan nasara da muka samu. Kudu, arewa da Guramaɗa. Duka da wanda suka zo suka taya mu farin ciki.
Da wanda kuma abin ya same su. To muna godiya kuma muna ba wa kowa haƙuri. Wannan abu Ubangiji ne ya kaddara shi da cewar mu ne best of the winners. Kuma muna farin ciki, muna murna da wannan abu. Domin Ali Kanin Bello, duk wani ba'are da yake duniya inda yana kallon dambe a jiya da kai ba iya jiya ba ma, duk wani ba'are da yake faɗin duniyar nan, Ali ya wanke mai zuciyarsa, kuma Ali ya amsa sunansa Ali. Abinda Ali ya yi ba abinda za mu ce sai dai mu ƙara yi wa Ubangiji godiya. Kuma muna gode wa Allah bisa wannan nasara, kuma insha Allah wannan nasara ta dinga samuwa kenan daga nan in Allah ya yarda har yau mu tafi. Muna fatan arewa sun ga nasara. To alhamdulillah, alhamdulillah.
To ga kuma Awal Sha'abu nan shi ma sun kawo gaisuwa yanzu a gurin wato Sarki Ali Kanin Bello a wannan lokaci. Aliyu, me zaka ce?
To a wannan lokaci da masu YouTube na Najeriya zan ce gaba ɗaya suka haɗa kan shi sarkin dambe Ali Kanin Bello, yanda 'yan uwa da masoya suka haɗu kan shi sarki. Yanzu ga shi Awal Mafol shi ma ya zo. Musan shi Awal Mafol shi ma na san ba'are ne, me zai ce ga wannan nasara da suka samu jiya?
Ina mai matuƙar salamu alaikum warahmatullahi, sunana Awal Sha'ib. Ina mai matuƙar farin ciki da annashuwa da Allah ya samu rana ta jiya wadda ban taɓa manta da ita ba. So muna gode wa Allah.
To ga wani nan ya zo ya yi gaisuwa shi ma.
Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu nasara akan wannan sarauta ta dambe. Sannan kuma muna masu taya sarki riko, muna kuma masu mubaya'a, wasu ma sun yi mubaya'a, barantana mu da muke jamawa. So ina muku fata alkhairi kawai. So Allah ƙara sarki.
To sarki, a ƙarshe me zaka ce? Eh. To ga dai kudu ga kudawa nan su ma sun zo su ka gaisuwa gurin sarki. Eh, kudawa su ma sun yi mubaya'a, sun kawo gaisuwa a gurin Sarki Ali Kanin Bello. Ba kude ko kana da ta cewa?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Amin wa alaikum salam.
Ni ba kude ne. Kuma ni san kudu. Da haka yana labarin an daka kudu. Ni dan so Guramaɗa a gidan dambe wanda na faɗi wallahi.
A'a. To aka ce ana kudu maɗa.
Eh, an ce maja kuke.
Maja kuke.
Wannan kudawan bisan yan kallon gala ne.
To yan kudawa akwai yan kallon gala dama?
Wallahi tallahi. Yanzu bari musamman wani faɗa ma wani abu.
Na'am.
Da sa ɗan jarida. Kai ga Birnin Kebbi, kai ga Sokoto, kai ga Argungu. Billahi azimu in shago karewa aro zai fito. Ka buge shi. Guramaɗa ba su ba ko naira ɗaya ba. Amma idan ka gude ɗan jaririn Guramaɗa, abinda ko sarki ne yanzu, ga sarki nan mai ci a yanzu. In ya zo ya buge wani a can, ba kuɗin in ya je buge, abinda zai samu ba kuɗin zai samu, wallahi shi ba Jamus din ba zai samu ba. Saboda haka mu muna kishin masu ƙaunan mu a yankin ɓangaren Guramaɗan. Saboda haka mu a nan yankin mu Kano, Kano ita ce cibiyar kudu. Saboda haka mu muke son ni har gobe an taka dabbar Jamus.
Gaskiya ne.
Ko dan gidanmu ne shi. Inda suka taka, inda dan gidanmu taka da Guramaɗa da Jamus. Wallahi ina Jamus.
To.
Sadi shi rage mun uwa ɗaya uba ɗaya wallahi ko shi.
To ba Ko wani ɗan kallo fa da ya faɗa ya ce wai damban da aka yi na Mamman San Inna shine firgita dukkan wani bakude gaba ɗaya a nan bai sa ake maja. Me za ga duniya kan haka?
Allah ji kan sarki, Allah ji kan Mamman. Ni Mamman mai gidana ne. Ban ki cewa komai akan Mamman ba.
Eh, an cewa ya firgita ku ne.
Saboda bai Bai rana mai gidana ba dan Umaru ba. Tsakanin shi dan Umaru akwai mutunci. Saboda haka ni Mamman har yi koma ga Allah ina martaba shi. Zuwan da na gidan na ƙarshe har taimako ya bani akan sana'ata.
Gaskiya, gaskiya.
To misali akwai magana guda ɗaya wacce yanzu misali mun ga ka kawo gaisuwa gurin sarki, akwai wasu mutane suna cewa wasu kudu ba su da wani gwani ne wanda suna tunanin su ma zai iya kawo musu wannan sarauta, sai dai su zo su dinga jin ƙanshi.
Wani faɗa ma wani abu akan Ali Kanin Bello.
Na'am. A yanzu
Babansa da gidanmu ne. Wallahi in ka ji tuko babansa, in dai kai ba kude ne, kukan nama zai ɗauka baka. Ka yankin da zakin da ka cika koshi.
Na'am.
In kada ne masa dan cana ga hannun yana da ka tambayi masa dan cana.
To mu da magana kan dambe. Mu dawo ku kudawa yanzu misali kuna da a nan gaba kuna da sa ran akwai wanda kuna tunanin zai iya ɗaukar muku wannan sarauta kuma?
A Dogon Sisko yana nan fa. Dogon Sisko in an ta karɓan da dan manzon Allah shi zai karɓa.
Akwai daga dama. Eh? To babba da kyari, mun gode, Allah saka da alkhairi. A Sarki Ali Kanin Bello, mun da kanka. A ƙarshe me zaka cewa da wannan jama'a duka da suka zo suka mara ma baya a wannan lokaci?
Ba wani daɗi ya ma min yawa. Saboda alhamdulillah na gode ma Allah. Na ƙara gaya ma ina godiya ga mutanen jihar Kano.
Saboda Kano ba gidanmu ta ba, amma ta fi gidanmu yanci. Saboda Kano ta yi mariga, ta yi min, Kano ta yi man arziki. Kano duk abin da ka nema ba abin da ban samu. Da Kano da Katsina da Daura, waɗanda ba zan taɓa manta da su a rayuwa ta duniya. Na kawo tarihi da ban taɓa kawawa ba. Don haka ba abin da ce musu ba ya musu godiya da sa albarka. Sannan ina gaida mai gidana Alhaji Katika. Ina godiya, abin da ya ba da ya iso gare ni, ina godiya. Allah ya saka mana alheri. Ka san ruwan da daga ke ka su ne ruwa. Ko ba gaskiya ba? Ya taka rawar gani a zuciyata. Ya yi ma abubuwa na alheri waɗanda bai zan lalle in faɗa ma kowa ba. Kuma ba abin da ce mai ba in ce ina godiya. Allah ya saka da alheri.
Amin.
Allah shi kara arziki.
Dan zagen sarki, me zaka ce?
Kuma muna tambaya kan sarki.
Na'am.
Sarki, wai auren da yake nema Gurmaɗa yana nan ko ya janye?
Yes, wannan tambaya ce wanda ake
Sarki, wannan auren da kake nema.
Abin da nake so gaya ma, wannan magana ce tsohuwa. Saboda a lokacin bani da inda nika yin wasa daga Birnin Kebbi, shiyon Birnin Kebbi, sai da ni shekara 8 cikin shiyon Birnin Kebbi bai hito ba. Wannan yarinya, yarinyar mahauci ta yarinyar sarkin wawata nan Birnin Kebbi. Yarinya tun tana ƴar karama ba san na ba ne, tana jin suna na, sai ta ce tana suna. Kuma nan dai muna maganganu da ita, sunanta Hafsa. To sanadiyar haka da ni ma sai ni samu ƴata Hafsa da mata ta yi. To muna nan muna magana, sai ni ce ran nan sai ubanta ni gani ya yi zugon. Sai ni ma magana ni ce mai ya an kai mun bata ma da sai cewa in ƙyale shi. Sai ce yana ban Hafsa, ni ce ka ban Hafsa, ce yana ban Hafsa amma sai in zan dawo Gurmaɗa. Muna wasa da shi, ce in koma Gurmaɗa zaka bani Hafsa? Ya ce i. Ni ko ce to na koma Gurmaɗa, shi ma ce ya bani Hafsa. Sai ni ce to na yadda. Ana dariya sai ya ce ka ya fasa saboda ko na aure ta ina ya wa Jamus. Sai ce to shi ya amsa, sai ce to ni ma na koma Jamus dina. An kai wasa da dariya, to ka san to inda mutum ke bai rasa makiya. To ashe wannan nan na doka kuma Gurmaɗa ne kawai sai ya tura mu jama'a. Kuma gane ba kuma alhali yanzu magana da ka ba na yarinya ta riga ta yi aure. Amma a lokacin duk wanda na gaya ma na sha zagi ga jama'a suna cewa wai zan koma Gurmaɗa. A lokacin ni yanzu a rayuwata ina da manyan manyan masu gidaje Gurmaɗa. Allah na sa ba zan koma Gurmaɗa ba saboda wanda ya koya man dambe Gurmaɗa na. Kuma wanda ya zo da ni a duniya ta san da Gurmaɗa na. Isu Jangon Gairi shine ya kai da ni don saboda kanan babana na. Ya san gidana, ya san komai, ya san sirri na. Shi ya kai da niyya. Kuma kaga Gurmaɗa na ba yadda bai yi in koma Gurmaɗa kuma ni koma. Kuma gaskiya ba. Kuma Allah ya sa kuma wannan abu ya zo ya faru. To da in koma Gurmaɗa ai gwamma in koma kudu. Saboda in na koma Gurmaɗa ai Gurmaɗa gwanaye sun yawa. Amma da in koma Gurmaɗa ai ba wani abu zan samu ba. Amma ina son samu arziki sai dai in dawo kudu in samu arziki. Amma za a yi koma Gurmaɗa. Amma na fahimtar da mutane.
Allah ƙara wa sarki lafiya. Dan wannan ma sarki samu.
To sarki, bari mu ƙyale ka ka shiga gidan don maka wa mutane godiya da to ga zagi, zagi me zaka ci a ƙarshe? Ga zagi nan.
Assalamu alaikum jama'a.
Amin wa alaikum.
Ko ka san me yake tunawa?
A'a.
Mai Takwasara ya haƙuri, lokaci ne dawo. Allah ya yi, ya gani ya yi iyayensa. Kaga bare yanzu Mai Takwasara kuke wannan tambaya ba.
Eh, haka ne.
Ku ba ku iya wannan harkar ne ku da ku ɗauka.
Eh, amma za mu shiga dan ban ai.
Ya kamata ku shigo da mana ku ji yadda ake.
Eh.
Mai kilishi, mai kilishi, mai kilishi, angon Amina. Mai kilishi, mai kilishi, mai kilishi, baban Amina. Mai kilishi, mai kilishi, mai kilishi, angon Amina. Ka ci Ciki ba wasu in an kashe su banda adawa. Wawa ɗaya ka ɗaukar abin duniya ga da zafi. Amma abin magana ya zo mu ɗan
To, ina yi ma kowa godiya, da mai ra'ayina da wanda baya ra'ayina, da mai son Ali Kanin Bello sabon sarki 2022 da wanda baya son sa, dukkanin mu muna godiya gare ku, maza da mata, babba da yaro, kowa muna godiya gare sa. Ali Kanin Bello, sai ka yi haƙuri da 'yan dambe, ko ba haka ba ne? Kai ne sarki 2022, to Allah ya taya ka riko, ba baƙin ciki, ko ba haka ba ne? Mu ma ba akan mu ya fara tashi ba, dole ne sai ya tashi kan kai ma ya koma kawai. Allah ya taya ka riko, sai ka yi haƙuri da mu.
Wannan shi ne mubaya'a. Ana kiranka Dogo, Dogo, zo, mai gida na kiranka. Wannan ita ce mubaya'a wacce abokin karawar Ali Kanin Bello, kuma tsohon sarki wanda Ali ya karɓi takobi a hannun shi, ya zo ya wa Ali mubaya'a, kuma ya wa Ali murna, ya kuma yi mashi nasihu wanda ya dace ya zauna da 'yan dambe lafiya a matsayin shi na shugaban 'yan dambe na yanzu na Najeriya. Ba mu san ko mai Ali zai ce ba game da wannan bayani da abokin karawar shi.
Assalamu alaikum. Masoyanmu kudu da arewa, Gurmaɗa, ina ma kowa fatan alheri. Da farko ina wa Allah godiya, mai kowa mai komi, wanda Allah ya kawo mu wannan lokaci. Ba abin da zan ce ma Allah bayan ma Allah godiya. Wagga nasara da Allah ya ba mu, ba iyawan mu ta ba, ba dabarar mu ta ba, ba wai mun yi su iyawa na ba, Allah ya ba mu. Gaskiya Dogo, ka burge ni. Tsakanin ni da kai ƙauna ce. A gidan dambe muka gaba, amma a gidan mun ka fita waje mun zama abokanan juna. Abin da naka so da kai, don Allah don Annabi, duk wanda muka bata mare jiya, don mun san sai an bata mana rai kuma sai an gyara mana rai. Wanda muka bata mare, don Allah muna ba shi haƙuri, ya haƙuri. Kuma wanda muka gyara mare, don Allah don Annabi muna mai fata alkhairi. Don Allah duk wanda muka wa abin da ba daidai ba, don Allah a kira ni a yi mun magana. Ni arziki ne, dole sai nawa wani laifi ko nawa wani daidai, nawa wani ba daidai ba. Dan damben mu, duk wanda ne san na yi mai ba daidai ba, ya kira ni ya mun magana: wani, abin da kai ba kai mana ba kyauta mun ba, ba ka haƙuri. To Allah mu zauna lahiya. Kuma ɗan dambe mu yi da'a, mu zama 'yan da'a. Yaro ya girmama manya ne. Kai babba kada ga dai kana babba ka ci ma yaro zarafi. To kowa ya tsaya matsayinsa. Kai yaro ka riƙe yaro ka, kai babba ka riƙe babban ka. Kuma muna godiya ga masoyanmu, masoyanmu na jihar Kano. Ba abin da zan ce muku bayan muku godiya. Wallahi Kano, wallahi ban san makiyina ba. Kano, wallahi ban san makiyina ba. Kano ta yi man gida, ta yi man riga, ta yi man wando. Kano ta bani abin da ni kaina ban san an bani in samu ba. To babu abin da zan ce wa mutanen jihar Kano bayan musu godiya da sa albarka. Sannan ina roƙon Allah, Allah ka ba mu zaman lahiya da mu da mutanen. Ba abin da zan ce ma Allah bayan ma Allah godiya. Na gode, na gode, na gode.
Wannan.